Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Igiyar Rayuwa na marubuciya Fatima Muhammad Gurin. Wanda ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Darasin da ke ciki Allah ya sa mu amfana da shi. Tsugune take a gefen babban kogin da ake kira kogin sarki. Wanki take yi a nitse tana yar waƙarta da fillanci, kyakkyawa ce sosai. Duk yanda talauci da babu ya nuna sosai a jikinta, hakan bai hana ta fitowa ba. Sanye take da doguwar rigar material mai fulawa ƙanana, yellow da baƙi. Rigar da gani zaka san ta daɗe saboda koɗewar da ta yi, har ta fara farfari. Ta ɗaura brown ɗin hijabi ɗan daidai don ba zai wuce gwiwarta ba. Duk da wanki take, hakan bai sa ta cire hijabin ba saboda maza da ke kaiwa da kawowa. Wasu suna wanka daga bakin gaɓar kogin. Gefe da gefen ta mata ne manya da ƙanana. Wasu suna wanki, wasu suna wanke-wanke. Kamar daga sama ta ji an ce, "Adda Kairi." Daga daradaran fararen idanuwanta salte ta zuba yaron da ke ihun kiran sunanta, wanda ba zai wuce shekara 5 ba. Da gudu ya gangaro bakin gaɓar daga kan tudu ya ce, "Adda Kairi, Dada na kira." A hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Me yasa kai kan baka jin magana? Ban hana ka ka kira sunana daga nesa ba?" Ta faɗa tana kallon shi. Kayan cikin shi koɗaɗɗiyar shadda ce blue kala irin yado marasa tsadan nan. A cikin masu sauƙin kuɗin ma na ƙarshe tuzurin shi ya furfuto. A yanayin shagwaba ya ce, "Ya haƙuri, Adda." Murmushi ta yi, haƙoranta da suke da ɗan girma farare ta suka bayyana. Ta ce, "Zauna ka kula da kayan nan, bari in je in zo, kuma ban ce ka wanke ba." Kai ya gyaɗa mata, ita kuma ta miƙe. Ban san lokacin da na furta tabarakallahu ahsanul khaliqin. Duk da yarinyar da na ji an kira Kairi ba za ta wuce shekara 17 ba. Amma Allah ya mata halitta, manyan ido gare ta farare tas. Hancinta mai tsawo ɗan daidai ba can ba har can ba, bakinta ɗan ƙarami ne sosai amma tana da manyan fararen haƙora. Ba irin manya masu munin nan ba, a jere suke a haɗe. Gashin girarta a kwance. Ga jikinta fari tas. Ta haɗu dai Kairi ta ko'ina. A nutse ta fara takawa tana haurawa tudun har ta haura ta ɗauki hanyar gidansu da tafiya kaɗan ne daga bakin kogin sarki. Tana cikin tafiya kanta a ƙasa ta ji an bangaje ta, da sauri ta dago. A kuma zafafe don ba ta barin ko ta kwana. Haɗa ido suka yi dawowa yarinyar da tunda suka taso bata san me ta tare mata ba, ita da mahaifiyarta suka ɗauki karan tsana suka ɗora musu da family ɗinta, duk da makwabta ne na sosai. Har Hauwan ta wuce kai ta sa hannu ta fusgo hannunta tare da dawo da ita baya. Ta ce, "Ki Hauwa, baki cikin bige ni ba ne?" Da yake Hauwan ba Fulani ba ce, wasu kabila ne daga cikin kabilun Taraba State. Sai da Hauwa ta dankara mata rara tukunna ta ce, "An bige din, ki duk abin da zaki yi." Har Kairi ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji an ce, "Ummu Suwaida, da wani mai kararren kwanan ne ya taɓa min ke, in yi ƙasa ƙasa da shi yanzun nan." Yana magana ne cikin gadara da murya da ta nuna tsananin dabanci. Baki ne dogo sosai ƙaƙƙarfa, daga shi sai short da baƙar vest jikin shi, ko ina yanka ne a jikin shi. Wata zabgegiyar adda ce tsirara a hannun shi. Shi ala dole son Ummul Kairi yake yi. Tunda ta taso yake kula da ita, ba wanda ya sa ya taba ta bai rama mata ba, sai dai inda da kuma babanta ne. Duk da haka Ummul Kairi ba taba kula shi ba saboda nasihar Dada da kuma Abba gare ta akan wannan rikakken dan daban Idi shedan da ya gagari kowa ciki har da iyayen shi. Gabaki ɗayan unguwar tsoron shi suke. Harara ta zabga mishi ta ja ƙaramin tsaki ta ci gaba da tafiya. Gida ɗaya, biyu, uku, na hudun ta shige wanda shine nasu. Rumfar CED shedan da 'yan ƙungiyar shi na 'yan shila na kafe daga gaban gidansu suna fuskantar juna. Siririya hanya ce irin na cikin unguwa ya raba tsakaninsu. Wai yayi hakan ne duk dan ya ringa bawa gimbiyar tashi kulawa. Madaidaicin gida ne zagaye yake da zana. Cikin shi shimfiɗe da yashi mai kyau, daga gefe kusa da langa-langar Ƙofar su langalangar ƙofar su ɗakin bukka ne guda ɗaya. Sai ginin bulo mai ɗakuna biyu daga can ɗaya ɓangaren. Ba filasta balle fenti a jiki, zallan bulo ne, sai ƙofa da windo na katako. Ɗaya na Dada da Abba, ɗayan kuma na Ummul Kairi da Nabila. Abokiyar tagwaitakan yaron da aka aika ya kira ta. Yayin da ɗayan ya kasance na Nabil da kuma twin brother ɗin Ummul Kairi, wato Abul Kairi. Daga gefen ɗakunan bulo ɗin madaidaicin kicin ɗinsu da aka yi ginin shi da jar ƙasa yake. Gaba da kicin ɗin sosai kuma ban ɗaki ne da aka yi shi da langa-langa. Amma dukansu tsofaffi ne saboda duk jikinsu tsatsa ne, duk da gidan talakawa ne, amma sai dai tsaftar su za ta baka mamaki. Gidan kalkal yake da shi, ko leda ba za ka gani a ƙasa ba. Da sallama Ummul Kairi ta shigo daga can ɗakin Abba. Da ta amsa tana fitowa da 'yar sandarta tana cewa, "Sai yanzu mama na?" Kairi ta ce, "I, na tsaya da Hauwa ne a hanya." Dare ta ce, "Yau kuma Kairiya, ban hana ki biye mata ba? San ba halin musulunci ba ne, ki yi ƙoƙari ki ringa danne fushinki. In ta tsokane ki, ki danne fushinki dan Allah." Da lallami Dada ta yi wa Kairi magana saboda abu ɗaya da ita shine ba a mata faɗa. Dan Allah ya jarabce ta da iska, wato aljanu. A duk sanda aka ɗaga mata murya, in ba su tashi ba to tabbas za ta kwana 2 a kwance. Tsabar ciwon kai, gara ka da ke to ba za su tashi ba. Baki ta ɗan turo duk da dadan tasu ba ta gani. Ta ce, "To shikenan, ta tsokane ni ba zan rama ba. Allah Dada, kin cika sanyi da haƙuri." Murmushi dadan ta yi tana saita inda take jin muryar Kairi. Dakuwa ta mata tana cewa, "Ungwana ki, abbanku ya kira akan cefane, ya ce almajirin da ya saba turowa bai zo ba, ko za a tura a Abul. Abul kuma tun da ya fita da safe bai dawo ba, shine nace ko za ki karɓo mana." Cikin ladabi Kairi ta ce, "To Dada, bari in canja kayan nan in zo in je." Murmushi dadan ta tana nufar inda suke ajiye tabarma. Kamar ba makauniya ba, da yake ta san kan komai na gidan. Shekara 18 a cikin gidan ai ba wasa ba ne, dole ta gane duk wani kwana na gidan. Bayan ta shimfiɗa tabarma ta zauna daga wurin wundon su. Kairu bata jima da zama ba, ta fito sanye da bakin hijabi. Kayan dai su ne bata canja ba, sai takalmin da ta ɗauko na roba ta saka tana cewa, "Ina Nabila kuma?" Dare ta ce, "Ta yi bacci a ɗaki na." Kairi ce ta dafa kai ta ce, "Oh, to yanzu ni wa zai raka ni?" Dare ta ce, "To ki je gidan Sulemu mana, in bata komai sai ta raka ki." Tana ɗan bubuwa kafa ta fice, sai da ta je bakin ƙofa ta ce, "Sai na dawo." Bata jira amsar Dada ba ta fice daga gidan. Gidan da ke gefen su daga hannun damanta ta shige. Gidan su Kairi ya fi gidan rufin asiri sosai akan gidan da ta shiga, dan daga yanayin gidan ma kaɗai zaka tantance. Sallama ce wata yarinya sa'a Kairi ta amsa. "Aminiya, sannu da shigowa." Murmushi Kairi ce tana duban Ummu Sulaimu ta ce, "Yauwa Aminiya, ina wuni?" Sulaimu ta ce, "Lafiya kalau, ina kuma Ummi take?" "Ta je barka can unguwar bayan mu. Ni ma yanzu nake shirin shiga gidan ku, ki raka ni kasuwa." "La, ai ni ma shigowa ne, ki raka ni kasuwa. Faduwa ta zo daidai da zama kenan," in ji faɗar Kairi. "To taso mu je, yamma na yi. Amma ina son gangara bakin kogi na haɗa wa Nabil kayan wankin da na fara ya dawo da su, sai mu wuce." Sulaimu na sa hijabi ta amsa da to suka fice. Ba laifi Sulaimu ma kyakkyawar bafulatana ce, duk da ko kwatan kyawun Kairi ba ta yi ba. Ƙawaye ne, tare suka tashi, duk da su Kairi sun riga su zuwa unguwa. Amma Sulaimu na zuwa kyakkyawar alaƙa ta shiga tsakanin iyayensu, suka zama aminai. Haka yaran ma Sulaimu ita kaɗai suka haifa, sa'ar Kairi da Abul Kairi ce. Bayan sun je bakin kogin, Kairi ta haɗa Nabil kayan ya wuce, su kuma suka ɗauki hanyar da za ta kai su kasuwa. Ta lunguna-lunguna suke bi, sai da suka yi nisa da tafiya suna a hirar su, duk da Kairi ba tafiya surutu ba. Sulaimu ce ta ce, "Wani kan me kika yi ma Hauwa ne? Ɗazu na ji tana ta zage-zage tana kiran sunanki da su Dada." Dafe ƙirji Kairi ce tana cewa, "Ni 'yar Umaru, ba mata komai ba ni kamar Salima ita ce ta neme ni da faɗa ɗazun, na tafi na bar su da Idi shedan." Sulaimu ta ce, "To Idi shedan kan yi mata dukan mutuwa." Da yake gidan su Sulaimu da Hauwa a manne yake, da abin da ake yi a cikin na ɗaya zaka ji in har aka ɗaga murya.
Zaro ido kai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Sulaimi, ba dukan Hauwan nake tsoro ba. Duk da dama ni ma dab nake da dukanta dan ta kai ni ƙarshe. Faɗan Abba ne ban shirya mashi ba wallahi. Kin san ba son tashin hankali yake ba, na tabbatar kuma sai maman Hauwa ta kawo ƙara." Kairi ta yi wa Sulaimi magana cikin sanyin murya. Gani yanda Sulaimi ke dariyar ruɗewar da ta yi, hakan ne ya sa ta ta shiru. Suka isa kasuwa, ta gate ɗin baya suka shiga, hakan yasa suka yi saurin isa layin 'yan kayan miya. Daga nesa take hangen Malam Umaru, watan mahaifinsu da suke kira Abba, zaune a gaban kayan miyan shi da ba wani yawan kirki ne da su ba. Har suka karasa kusa bai lura da su ba. Sai da Kairi ta sallama. Juyowa yana sakar mata murmushi ya amsa mata yana, "'Yar Abba, kun ƙaraso kenan." Har ƙasa suka duka suka gaishe shi tare da mai sannu da kasuwa. Ɗan ledar da ke gaban shi ya ɗauka ya miƙa wa Kaira. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana mishi godiya. Sallama suka yi mishi, shi kuma ya musu Allah ya tsare suka wuce. Sai da suka siyi saƙon Sulaimu tukunna suka juya gida. Suna isa Kairi ta hura murhu ta ɗora musu abincin daren. Tana yi suna hira da Dada har Abul ya dawo. Kusan lokaci ɗaya suka shigo da Abba. Kairi ta kawo musu ruwa. Suna haɗa baki da Dada wajen yi musu sannu da dawowa. Abin da na fahimta shine akwai tsantsan ƙauna da shakuwa a cikin wannan gida. Suna tattali da kula da juna ba kaɗan ba. Tar da magariba Kairi ta gama girki ta fito daga kicin ɗin tana sharce gumi. Nan duk ta yi gumi saboda hayaƙi. Sannan suka yi mata Abul da take kira da ɗan uwa har da mata dariya. Bata kula shi ba, ta ɗibi ruwa ta shige bayi tare da watsawa. Sauri sauri tana fitowa ana kiran magariba. Ta samu Abul ya nemo Nabil duk sun yi alwala za su fice masallaci. Ita ma alwalar ta ɗora tare da shigewa ɗakin su ta tada sallah. Tana idarwa ta fito ta ɗauko katuwar tabarmar su da ta ji jiki ta shimfiɗa a tsakar gidan tare da shiga ɗakin Dada ta tada Nabila. Tana fitowa kuma ta kunna wata fitila mai haske da ake makalawa a sama. Tana amfani da manyan batir akan tabarmar ta ajiye tare da ƙara komawa ɗakin Dada. Ta kwaso Alƙur'ani da su hadisi da sauran littattafai ta ajiye akan tabarma. A daidai lokacin sabon suka shigo akan tabarmar suka yada zango. Har Nabila da yanzu ta idar da sallah irin tasu ta yara. Karatu suka fara, Abba ke koya musu dukkan su. Dada ya fara yi wa tukunna Ummul Khairi da Abul Khairi, su kuma suka karawa Nabil da Nabila. Suna gama hadisi da sauran littattafan suka buɗe Kur'ani mai tsarki, kowa ya fara inda yake so. Dada na zaune tana yi da ka. Ba su suka rufe Alkur'anin ba sai da suka ji ana kwala kiran sallar isha'i. Addu'a Abul ya musu suka shafa, mazan suka nufi masallaci yayin da matan suka yi akan tabarma. Suna idarwa Kairi ta shiga kicin ta fito musu da abinci da plate, ruwan sha har da na wanke hannu ta ajiye. Sabu na shigowa suka nufi tabarma. A nitse suka zauna tare da wanke hannuwansu. Suka fara cin abincin wanda ya kasance tuwon masara da aka daure da garin alabo, sai miyar kuka da aka yi ta da kifi banda. Mazan su uku kwanan su daban, haka matan su uku nasu daban. Gidan shiru kamar ba mutane har suka gama suka wanke hannu. Nabila ta taya Kairi tattare kwanukan zuwa kicin. Wai kafin su fito gidan ya kaure da hira. Nabil sai zubawa Abba surutu yake yayin da Abul ke magana da Dada. Su Kairi ma jonewa suka yi yayin da Abul ke tsokanar Kairi. Tana ta shagwaba, Abba na karɓa mata. Sabida shi yake shigar mata. Abul tsokanar ta yake yana, "In ba tsoro ba ki ce Asiya." Ai kuwa da ƙarfi ta ce Asiya, ga baki da aka kwashe da dariya. Sabida bata iya furta sa ba. Duk yadda ta so ta faɗa ba ta iyawa. Komawa gaban Abban tai tana bubuga kafa tana kalli yadda yake tsokana ta ko. Abban ne ya ce, "Ƙyale shi kin jiya Abba, zo nan." Tashi ce ta koma kusa da Abban tana mishi gwalo suna ci gaba da hirarsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro.